Yau dai ga mu tare da sakatare general na Traditional Sport a Nigeria. Kafin mu fara, za mu so sakatare gabatar da suna.
Sunana Shehu Ishaku Guti.
Haka. To sakatare, yau ga mu tare da kai, kuma kamar yadda muka faɗa duniya, kai ne sakatare general na Traditional Sport a Nigeria. To sakatare general na Traditional Sport. Sakatare, bara mu fara da harkar wasan dambe a Najeriya. A taƙaice, dambe a Najeriya bata zama kamar sauran wasanni na gargajiya a ƙasashen Afirka ba, musamman misali za mu ce Nijar ko mu ce Senegal ko wasu ƙasashe wanda suka ɗauki traditional ɗinsu da muhimmanci, kamar irin misali a ce Nijar da kuma Senegal. Senegal suna kokowa, sun ɗauke ta da muhimmanci har gwamnati ta shigo wannan harka. Haka Nijar ma sun ɗauki wasan kokowa da muhimmanci har gwamnati ta shigo wannan harka. Amma a Najeriya babu wasan da aka ɗauka da muhimmanci na traditional kamar dambe, amma abin yana nan kara zube. Ya kuke kallon wasan, sannan ya kuke ganin za ku iya gyara wannan harka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A gaskiya, kamar maganan da kake yi, kai a naka zaton ne kake ganin dambe ta samu karbuwa sosai a gwamnati, ba haka ba ne. Ai abin da ya sa gwamnati ta fito ta ce wa'innan sport ɗin guda biyar.
A da mun ba mu ce ta samu karbuwa ba. Mun ce ba ta samu karbuwa ba. Sauran ƙasashe kamar irin kokowa a Senegal ta samu karbuwa, kamar irin kokowa a Niger ta samu karbuwa, amma a Najeriya dambe shine traditional sport, amma kuma bai samu karbuwa ba, musamman a ɓangaren gwamnati. Shine muka ce a matsayinka na sakatare general, ya kuke ganin za ku iya wannan shigar da wannan harka ta dambe wanda zai zama kamar ya zama internationally a duniya, ko kuma in ce Afirka, irin kamar dambe?
To, ina son ka sani dambe ta samu karbuwa tunda National Sport Council, wato duka 36 state directors sun zona sun yi shawara cewa ya kamata dambe tana ƙarƙashin a traditional sport. Kaga ba ita kaɗai ba, kokowa tana ƙarƙashin traditional sport, abula yana ƙarƙashin traditional sport, langa yana ƙarƙashin traditional sport, abula yana ƙarƙashin traditional sport. So gwamnatin Najeriya ta san da dambe, ko ba haka ba? Amma ita damben nan kuma da ka ganta ba wai a arewa ba ne kaɗai, amma arewa ne take championing nata fiye da wayansu gurare. To duk inda ake championing nashi, ko a kudu ma, yan arewa ne suke gurin suna gabatar da shi. To kaga na ɗaya kenan. Na biyu, abinda muka zauna muka duba, mun gane cewa yawancin 'yan dambe inda ake wasa ba su zo sun affiliating da mu ba, ba mu san su ba. To shi yasa yanzu Eh, kungiyoyi.
Ƙungiyoyi kenan. Masu buga damben.
Ƙungiyoyin damben ba mu san su ba. To yanzu abin da ya sa kenan shiga na yau, ina ganin na kai kusan wata 2 kenan da shiga da na zaman secretary na dambe. Kuma insha Allah ina ƙoƙari in ga na haɗa kan 'yan dambe, don na zo na samu a gaskiya kan yawancin 'yan wasanni na a wasa yake. Wannan maganan gaskiya ne. Ina son 'yan dambe su haɗa kai. In suka haɗa kai, insha Allah muna ƙoƙarin mu haɗa kai da gwamnati, kamar yadda maganar da kake, ba wai gwamnati bata sani ba ne, saboda ita gwamnati dama yanzu ta riga ta bar harkan wasa a hannun kamfanoni da sauransu, ba wai ita akan bata duba, ita ne idanu. To kuma mu sakatarorin nan mu ne idanunta. To insha Allah muna ƙoƙari mu ga yanda in muka haɗa kan 'yan dambe, za mu nemi kamfanin da at least za su zo suna ba mu sponsorship, dambe ana league nata kamar yadda kuka san ana buga ƙwallo kowane sati a duniya da Najeriya gabaki ɗaya. Amma shi 'yan damben nan sun ba mu haɗin kai, da ku kuma 'yan jaridu, muna so kuma ku ba mu haɗin kai, don duk abin da ya tafi 'yan jaridu ne suke tafiya da shi ya kai inda ya kai. Ko yanzu dambe da ake ganin ta duniya, albarkacin ku ne 'yan jaridu. In ba ku din ba ne, saboda ku partners in progress ne mana.
To, misali idan muka zo kan misali kan kungiyoyi din dai, dambe ne kawai zaka ga yau in na ga dama kawai sai in zo in share fili a nan in ce na kafa ƙungiya, na buɗe harkar dambe, ba tare da ku federation kun sani ba, ko kuma a ce ku wanda kuke harkar wasanni kun sani ba, da abin da ya kama da haka. Akwai wata hanya da kuke gani za ku gyaro irin wannan matsaloli din?
Babban hanyar shi yasa nake gaya maka shi mun haɗa kai. Shi yasa a yanzu haka open championship ɗin nan da za mu yi, mun haɗa duk da sensitization. Muna son Dukkan 'yan damben wanda suke gefe suna yi su fito su zo mu ilimantar da su akan muhimmancin a haɗu a zaman ƙungiya ɗaya.
To, sakatare, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan bayani kuma duk duniya insha Allah rabi muna sa ran ba da daɗewa ba za ta ji a wannan lokaci. Akwai gidajen dambe wanda suke ƙauyuka ga baki ɗaya, kamar dai inda a baya na ji kayi bayani, zai zama zone zone, duk zone ɗin da zai karɓi wannan zai yi wakilcin wancan ƙaramin guri da ake yin wannan damba a wannan lokaci. To me za ka yi kira da sauran duka wani wanda ya san mai aza damba ne, wanda kira za ku yi da shi don ya zo ya same ku ya registration da ku a wannan lokaci?
Mafarkin matakin da na fara ɗaukawa.
Na'am.
Mun nominating, federation ta nominating Ali Zuma.
Na'am.
Shi muka bashi coordinator na dambe.
Na'am.
Muka sake nominating ɗin kuma Alhaji Ɗan Liti.
Na'am.
Shugaban damben Kano.
Na'am.
Ya zama mataimakinsa, deputy coordinator na dambe Najeriya gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
So tsakaninsu su biyu ɗin nan sun san wanda zai ɗauki fannin gefe, kamar shi Alhaji na Liti tun da yana Kano ne.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ya kama gefen Northwest gabaki ɗaya da 'yan damben da suke Northwest.
Na'am.
Su Kebbi ne, Zaria ne, Sokoto ne, ƙasan Zuru ne.
Na'am.
Shi zai ɗauki wannan nauyin. Shi kuma Ali Zuma zai ɗauka abin da ya kama daga Abuja, North Central har zuwa Lagos.
Na'am. Na'am.
Zai ɗauka kuma duk zai yi musu bayani. Duk wani ɗan damben da bai zo ya yi wannan ba, su za su kawo mana labari. Insha Allah mu abin da yasa muke son su zo Open Championship saboda mu ƙara yi musu bita akan muhimmancin zama ƙungiya ɗaya. Don in ba su zo sun yi affiliating da mu ba, muna da mataki, gwamnati ta ba mu matakin da za mu iya rufe wannan gidan damben, amma ba wannan ba ne ta dame mu ba. Ma son wani ya rasa abincinsa. Nawa ne wanda zaka zo ka yi register, zaka zo ka yi affiliating, ka zaman kana ƙarƙashin ƙungiya ɗaya, gwamnati ta san da kai, duk wani abin da za a yi kai ma zai shafe ka. To mu manufanmu ba wai don mu hana wani wasa ba ne, muna son a zo a buɗe, kuma ba ma son in an ka tashi buɗe ƙungiyar naka na dambe, in kamar a ce yau Alhaji na Liti yana nan ko kuma Ali Zuma yana nan, kai ka zo ka kafa gidan dambenka a inda yake, a'a, ka koma wata local government ka je ka buɗe wata gidan dambenka. Duk suna daga cikin sharuɗin da bai kamata su 'yan dambe suna wasa da hankalin jama'a ba. Ko kuma a ce yau kai kana da yaron wasa, ko ba haka ba, ya riga ya sanin da kai, bai gama cin amfani ba, kai an ji shi a wani gida. To duk wannan abubuwan kwarakwaran nan muna son mu gyara, kuma muna son 'yan dambe don Allah su ba mu haɗin kai.
To sakatare, abu na kusa da na ƙarshe. Yanzu misali mun ji yadda kai wannan bayani, akwai wani lokaci ne wanda kuka ajiye wanda za ku yi kiran su, ko kuma dai kun tsaye da wannan lokaci?
A'a, mun riga mun sa lokaci ai.
Na'am.
Ranar 29 ga wannan watan 8 zuwa 31 za a yi Open Championship.
Na'am.
To a lokacin a cikin wasikun da muka tura mun ce muna da bitan da za mu yi wannan sensitization.
Na'am.
So dukka inda 'yan dambe suke, dalilin da yasa yau kuka ce za ku yi mun interview, saboda ko ta ina a Nigeria su wanda suke kallon wannan YouTube din su san cewa muna gayyatan su 29 zuwa 31 ga wannan watan. Su yi ƙoƙari su zo bayan an gama wasa. A cikin tsakanin wasan da za a yi na kwanaki 3 za mu samu lokacin da za mu yi wannan bita din. Mu gaya musu muhimmancin zama ƙungiya ɗaya, mu haɗu mu zama dunkule ɗaya.
Na'am.
Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To ni roƙon da nake ma 'yan dambe Najeriya gabaki ɗaya, su yi haƙuri su haɗa kansu, ga wa'innan shugabannin nasu su bi su da muka sa musu, in suna da wani damuwa duk su kawo gare su, za mu zauna mu tattauna don Allah a haɗa kai.
Sakatare, abu na ƙarshe shine yawanci a Najeriya ana alakanta ɗan dambe masu buga damben kenan da harka ta shaye-shaye. Wannan ya za ku bi a matsayin ku na gwamnati ku ga kun magance wannan abu?
A gaskiya ka yi babban magana. Ka san wannan babban magana da ka yi, kamar Najeriya muna da abin da muke kira NADA, that is National Anti-Doping Association na Najeriya. Haka muke da WADA na duniya ga baki ɗaya. To kaga muhimmancin da ya sa muka ce su zo bita mu gaya musu ma'anan zama ƙungiya ɗaya, saboda su sani wannan bita da za mu yi musu akan shan ƙwaya, ko ba haka ba, bai kamata duk wani wanda kamun ya shiga je wasa za a gwada shi. In ka fita wasa za a gwada ka. In kuma an samu nau'in ƙwaya a jikinka, kambun da ka ci za a iya ɗaukewa a ba Na biyu gare ka, kamar yadda kuka sani ana yi a wasu wasanni duka. To babban abu ne wannan, za mu kawo harkan 'yan doping a ciki in aka ba mu haɗin kai muka zaman ƙungiya ɗaya.
To me zaka ce a ƙarshe yanzu da al'umma na ƙasa ga baki ɗaya, me zaka ce musu?
Abin da nake son ce ma al'umma na ƙasa, wanda 'yan uwanmu wanda suke kallon dambe, ko ba haka ba?
Na'am.
Sun san abin da yasa suke kallon dambe, saboda wa'yansu passion ne gare su, kamar yadda ake kallon ƙwallon football, kamar yadda ake kallon ƙwallon kwando. To haka muke son ƙwallon dambe da wasan gargajiya na kokowa, da wasan gargajiya na abula, da wasan gargajiya na ayo wanda ake buga wannan wanda take kamar draft ana buga ta kama abin nan. Dama su ne wasannin gargajiyanmu da muka tashi da su, da muka samu muka ga iyayenmu suke yi, mu gado ne a gurinmu. To babban abun shine kamar yadda aka saba kallon, in jama'a suka ba mu haɗin kai, yan dambe suka ba mu haɗin kai, muka samu Premier League. Muna son wasan damben nan kamar yadda ake ganin wasan duniya wanda ake kafawa a Olympic Organization gabaki ɗaya. Muna son dambe ta kai Olympic da kokowa kamar yadda sauran wasanni suke tafiya in muka samu haɗin kai. Kuma insha Allah za mu kai ta har Olympic in Allah ya so ya yarda, musamman dambe.
To godiya muke, Allah saka da
To masu kallo, kamar yadda ku gani dai, mun tattauna ne da sakatare general na Traditional Support a Nigeria. Ya yi mana bayani musamman akan wasanni daban-daban, dambe da sauran wasu wasanni. To masu kallo, idan lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman sakatare a wani bigire kuma domin ƙara ji daga bakinsa. Sakatare, mun gode.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana na gaskiya Musbahu Hamza.
Na'am.
Amma ana kira na da na Dada Shagon Ba Ta Saka, harkar dambe kenan.
To na da Shagon Ba Ta Saka, wani ɓangare kake buga wasa? Akwai arewa, kudu da kuma gurmaɗa.
Ni ba kudu ne, kowa ya sani.
Na'am. To ga ka a filin wasa dan ɓangaren na Ado Bayero Square ke unguwar Sabon Garin jihar Kano, kuma wasannin ka ba wai a Kano aka san ka ba, dan Najeriya ba inda baka zuwa ka buga wasa. A halin yanzu akwai wani yaro da yake lokaci a nan gida ana ta da shi Ramadan Shagon Autan Dan Banza ko kuma Dogon Autan Dan Banza. Ya bibbige sa'aninsa har ya fara hawa zara, inda zarar nan ta kai shi ga hawa abokinka, duk wanda ya san ka da kai ya san ka da shi, wato Ubaidu. Ya an buga wannan dambe, Ubaidu kamar nan yakon. Yaƙi ya ci Ubaidu, da alama yana ƙoƙari ya hau har inda ba a tunani. Ya na da ke gani idan a ce gobe Ramadan ya ce ya ɗaura hannunsa?
To ita abin da baka sani ba shine ta harkar nan ta mutu ba. Duk wani yaro ko na ƙasa da kai ko na sama da kai, in dai lokacin ku yi wasa da shi, dole sai ku yi wasa da shi.
Na'am.
Kaga ba za ka ce wai dan yaro yana ƙasa da kai, dan yana lokaci a wani wajen, kai za ka je ka kama shi ba. Ya buga. In yana so ya dambe da kai, shi da kanshi zai zo ya kama ka.
Na'am.
Kaga da ya kama ka kai, ai ba za ka ce mai ba za ka yi ba.
Na'am.
Dole sai ka yi.
Na'am.
Shine wannan shine.
Yanzu dai in na fahimce ka, idan Ramadan bai zo ya ce na da ɗaura hannunka ba, kai babu ruwanka da shi.
Ba ruwana da shi ba.
Ko da zai misali ba za ka kama shi ba.
Ai in dai zo ya kama ni, ko yanzu ana dambe yanzu, ya kama ni, zan yi dambe da shi mana, saboda lokacin na saga na san lokacin shi ya kai kenan. Yi dambe da shi. Ko ba haka ba ne? Amma in yaro bai kama ka ba, in ka je ka kama shi, kaga za ka zubar da girman ka a wajen yaro. Kuma su kansu 'yan kallo da suke support ka gudawa za su ga kai ka zubar da girman ka a wajen shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shi ne.
To a ɓangaren ka, abokinka, ya kake ganin fansar shi?
Wallahi tsoron gida hanka ka yaro na gani mai ban tsoro. Ƙarya yaro ya ce burga da
Ali ɗan ƙarami, ina ka baro.